Yaƙar masu kawo hari, idan mutane za su kawo harin cewa dan Allah a bar wannan case ɗin da kake bincike a kaina, ga wannan. Tun kana cewa a'a a'a, to sai ka tuna kuma kana da mara lafiya. Zaman in an zo zaɓen wannan ɗan takaran, dama an tace an rairaye tun daga can. So idan suka zo gaban malamai, saboda a Najeriyance duk siyasar da za a yi sai dai an dawo wa masu addini. Saboda al'ummar da har yanzu sun tattara tunaninsu da sonsu da amana sun bar wa malamai. Su ko matasa, wannan al'amari na kwaɗayi da ƙarancin tarbiyya da ƙarancin ilimi da ƙarancin thakafa da ƙarancin abubuwa da yawa da matasan da suke da shi na kayan aiki, shi yasa su ma suke shan wahala wurin gasu da adadi. Ana maganan kashi 70 na al'umma matasa ne, wanda da za su haɗa kai za su iya kafa gwamnati ko a ƙaramar hukuma ko a jiha ko a ƙasa, ba sai da ubangida ba. Ya zama na ci gaban zai yiwu na shi wannan mutumin da aka tabbatar da gaskiyansa da riƙon amanansa, za a zaɓe shi ne sabida kasancewansa na wakili mai inganci, sannan kuma ana kyautata zaton cewa idan ya je aikin al'umma zai yi. So a zaɓe shi akan wannan ba tare da ana tunanin sai yana da ubangida kafin zai iya samun wa'innan damammakin ba. Ni ina ganin a haka zai iya kawo sauyi ga irin tafiyar da muke da shi a ƙasar nan. Amma in dai za a ci gaba da siyasa.